أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. To za mu tashi daga aya 142. Sai ƙulu sufaha'u minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha. Wawaye za su ce, wawaye daga mutane za su ce mai ya juyar da su daga alƙiblansu da suke a kanta da. Wannan sakamakon manzon rahama sallallahu alaihi wa an umarce shi da juya alƙibla daga Baitul Muqaddas zuwa Masjidil Haram. To nan ya fassara wawayen nan da su ne ya ce wa humul yahud, su ne wawayen. Don lokacin da ainihin ya zo yana kallon alƙiblansu, sun ga cewa akalla addinin da yake yi kamar ci gaban nasu ne, duk da yake wannan bai sa sun yi imani ba, sun ce a wannan ci gaban addininsu ne ba. Alhali lokacin da manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi yake Makka, yakan kalli Ka'aba ne tare da Baitul Muqaddas a lokaci guda, don Baitul Muqaddas tana arewa ne da Makka. To sai ya dubi arewa a yayin da yake kallon Ka'aba. Saboda haka kudu lokaci yakan kasance yana kallon Ka'aba ne ta fuskan tsakanin ƙofa ɗin nan da Hijir Ismail, inda daidai inda makama Ibrahim yake. In ka tsaya kana duban nan a lokaci guda kuma kana kallon Baitul Muqaddas. To haka nan manzo Allah ya kasance yakan yi sallansa yana kallon abu biyu. To da ya hijira zuwa Madina, Madina kuma tana arewa ne da Makka, sai ya zama yanzu ya juya ma Ka'aba baya, ya juya maka baya. Sai ya zama da ya je Madina sai ya zama ba zai yiwu ya haɗa da Makka da wato Baitul Muqaddas da Makka a lokaci guda ya kalla ba. Sai ya zama yana in ya kalli Baitul Muqaddas zai ba Makka baya. To sai ya kasance yana yin haka nan, amma yana cikin damuwa dangane da wannan. Nan a cikin ya kawo a cikin Nuru Sakal ya kawo ruwaya daga Ihtijaj na Ɗabarasi, ya ce yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wa yake Makka, Allah ta'ala ya umarce shi da ya dubi Baitul Muqaddas a sallansa, ya sanya Ƙaba a gabansa duk iyayen yadda zai iya yiwa. In kuma bai iya yiwa ba sai ya fuskanci Baitul Muqaddas. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa ya kasance yana aikata kana duk zamansa a Makka shekara 13, wato tun bayan an aiko shi kenan. To yayin da ya zo Madina ya zama kuma an bautar da shi da duban Baitul Muqaddas, sai ya dube shi ɗin, ya juya makaba baya kenan har kamar wata 17 ko kuma wata 16, ya dai kusa shi wata 16 ko 17. To masu taurin kai na mutanen Yahudu su sai suka shiga cewa ba mu san meye Muhammadu ya yake yin sallah yana kuma duban alƙiblanmu, yana kuma a wajen sallan sai yana riƙo da shiryenmu da munasakanmu. To wannan sai ya tsananta ga manzo Allah sallallahu alaihi wani bai so haka nan ba, sai wani sace to ai gashi amma kuma addinin mu yake yi biya. To shikenan ya zama shi dai bai so ya zama haka na alamai ne ke ba, yana duba alƙiblar nasu.
Ya kuma so ya zama ya dubi Ka'aba ne, don dama can ainihin ya san cewa Ka'aban ne za a duba. Sai Jibra'ilu alaihi salam ya zo ya ce da shi, ya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi, sai ya zo kai wajen manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi, sai ya ce manzo Allah ya ce ma Jibril alaihi salam, ni na son ya zama an juya da ni daga Baitul Muqaddas ina zuwa Ka'aba. Na kuntata da abin da yake zuwa mini daga ɓangaren Yahudawan nan na duban alƙiblansu. Sai Jibril sai ce to roƙi Ubangijinka mana ya juyar da kai ya zuwa gare ta, Ka'aban kenan, domin ba zai mai da bukatanka ba, ba zai taɓar da nufinka ba, biɗanka ba. Bayan da suka ga magana, Jibril ya sashi sama, sai gashi ya dawo nan da nan, ya ce karanta wannan ya Muhammad, kannara ta kalluba wace ka fi sama, yana nan gaba kaɗan za mu karanto ina ayoyin. Kannara ta kalluba wace ka fi sama falan walli da ka qiblatan tardaha fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatara. Wannan maganan akwai taqdim, sai qulu saha'u ba a faɗi maganan an juya alƙiblan ba, sai aka fara maganan abin da wawaye suka faɗa bayan an juya, amma daga ba kuma sai aka kawo batun juya alƙibla ɗin. Amma yanzu muna magana an riga an juya alƙibla ne, sai wannan maganan da taso. To kuma wannan ayan ita ce ta umarni da juya alƙibla ya zuwa Ka'aba. To a lokacin ne da wannan aya ta sauka aka juya alƙibla, sai Yahudawa suka ce ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha. Shine sai ya qulu subhau, wawaye za su ce minan nasu, wawaye daga cikin mutane, ma wallahu an qibla, me shi su wawaye, me shi su wawaye? Ba su san hikimar Allah ta'ala na cewa shi ke da ikon tasarrufi, ya ce ai kaza ya ce a bar kaza ba, wannan ikonsa ne. Yawa, saboda haka idan Allah ta'ala ya ce a yi kaza, kamar ya ce subahi a yi raka'a biyu, magariba ya ce a yi uku, sauran kuma ya ce a yi huɗu, in ana tafiya a cire biyu, ba kuma sai ka ce to me yasa aka yi haka nan, me yasa wannan guda uku a cike ɗayan mana, me yasa kuma da safe bayan ka yi bacci ka huta da sauran ka yi guda takwas ma mana, me yasa ya zama biyu masala? To da su in ka ce haka nan sai mu ce maka to wawa, Allah ta'ala shi ya san abin da ya fi dacewa ya yi, shi yasa ya haka. Saboda wani lokaci hukunci yakan buƙaci maslaha sai ya zama hakan. To ga amsar da Allah ya ga manzansa ya gaya musu, qul lillahi al-mashriqu wal maghrib, ka ce mahudan rana da mafaɗanta na Allah ne. Wato kaga shi ke da iko kenan da mahudan rana da mafaɗan rana. In ya ce a dubi mahudan rana shi ya ga daman shi akan, in ya ce a dubi mafaɗanta shi ya ga dama shi akan. Mahudan da na mafaɗan na wane ne? To nasa ne. To shi ya ga daman, in ya ga shi ya ga daman ya ce a dubi Baitul Muqaddas, yanzu kuma ya ce a dubi Makka. Dacin a dubi wannan ɗaki mai daraja a Baitul Maqdis, kan kira garin Baitul Muqaddas. Ya ce shi ya ga dama ya ce a dubi wannan, sannan kuma yanzu ya ga dama ya ce a dubi Ka'aba. A cikin Baitul Muqaddas gari ne Baitul Muqaddas, akwai masallaci ana ce masa Masjidul Aqsa, masallaci manisanci. Galiban mutane suka riƙa ganin an yi hoton wani masallaci mai tulluwa mai launin zinari, sukan ɗauka ko shi ne, lalle kun ba shi ba ne. Shi wannan ana ce mashi Qubbatus Sahara.
Ba shine Masjidil Aqsa ba. Masjidil Aqsa daban yake. Don haka masu har ma kamar an ce masu Yahudu ganin cewa da yawan musulmi sun jahilci wanne ne Masjidil Aqsa, yanzu suna neman su rusa masallacin, sai suna ta tallata musu tallan shi mai ƙubba ɗin, don su ɗauka mai ƙubban ne Masjidil Aqsa, ko sai su ce ai ba a rusa shi ba. To shi ne ake kallo da farko, shi Masjidil Aqsa ɗin. To sai aka koma da kallon kuma ya zuwa Masjidil Haram a Makka. To kaga da Masjidil Aqsa da Masjidil Haram masallatan wane ne? Yawwa. In ya ce kai wannan, ya bautar da kai da wannan. In ka yi, ka bauta masa. In ya ce ka juya ka dubi wannan, ya bautar da kai da wannan. In ka yi, ka bauta masa. In ka saba, ka saba masa. Yawwa. Ya ake bautawa Allah? Tambaya, akan yi mitin ne a tsatsara, kamar a tsara yadda za a kira sallah a mitin, ko wani mafarki ya kawo bayani sai a zartar a mitin, ko wahayi ne? Addini wahayi ne. Tambaya, addini ra'ayi ne ko wahayi? Wahayi, ba ra'ayi ne. To Allah mai iko da kowa da komi shi ya ce a dubi Masjidil Aqsa, shi ne kuma mai iko da kowa da komi shi ya ce a dubi Ka'aba. To kai kuma naka menene? Kai ba bawan Allah ba ne? To ya ce ga yadda zaka bauta masa. To kaga wanda zai ce me yasa, sunansa mene? Wawa. Yawa. Wawa ne zai ce to me yasa Allah ya kaza? To ka ce don na Allah ne. Ya di man ya sha'u ila siratin mustaqim, yana shirya da wanda ya ga dama ya zuwa tafarki madaidaici. Wato in ya so sai ya nuna sheka ya zuwa ga abin da ya fi. Kuma in ya so da wannan jarabawan sai ya zama fitina ga wasu, don wannan ya ainihin ya zama sanadiyan shiryan wasu da batan wasu. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'ala an-nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Hakanan muka sanya ku ku zama al'umma madaidaiciya. Wasu ana cewa tsakiya kenan, ainihin matsakaiciya a nan don matsakaici yana da ma'ana daban. Matsakaici za a ɗauka kamar ba babba ba ƙarami ba, shi muke cin matsakaici, mutawassit kenan. Wasat kuwa yana nufin daidai, madaidaiciya, wato adila, adila. Yawa. Muka sanya ku al'umma madaidaiciya, litakunu shuhada ala nasi, don ku zama shaidu akan sauran mutane. Wa yakuna rasulu alaikum shahida, kuma shi kun manzo ya zama mai shaida a kanku, ko ku shaida ga sauran mutane, shi kun manzo ya shaida a kanku. Wannan batun shaida ɗin nan, kamar yadda a wani wuri Allah ta'ala yake cewa fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida. Zaka fahimci kaga manzo Allah shi shahidi ne. Sannan kuma kamar shahidin wa mashhud, aka ce shahid shine manzon Allah, mashhud kuma ranar alkiyama, ranar za a ba da shaida din. Domin Allah ta'ala ya ce zalika yawmun majmu'un lahun nas wa zalika yawmun mashhud. To yawmun mashhud shine ranar da za a ba da shaida din. To yaushe za a ba da shaidan nan? Ranar alkiyama. Waye mai shaidan? Annabi. To akwai annabawa daban-daban, shaidu ne akan al'ummunsu. Me shaida? Shaidan da ake akan sako ya isa mutane, hujja ke yin shaida, ba kowane mutum ba. Kamar da sanu za mu gani da ruwaya, ba duk 'yan al'umman ne shaida ba. Duk annabawa shaida ne, duk ma'asumai ma shaidu ne, ba 'yan al'umma ne shaidu ba, ba duk 'yan al'umma ne shaidu ba. Domin al'umma ba a karɓan shaida sai na adali. To ba zai zama ko kowa da kowa ya zo ya ba da shaida ba. Shaidan ɗin akan mene ake yi? Akan isar da saƙo. Akan isar da saƙo. Saƙon Allah ya iso, ya zo gare ku? Eh.
An yanke kuma ku hamzari, ba ku ji ba ne, mun ji, kun aikata ko kun aikata ku kuma dai an fita haƙƙin tun da saƙon ya iso. To za a yi muku shaida gobe kiyama, za a zo mutane za su ce su san ba a gaya musu ba, sai ainihin shaidu su ba da shaida akan lalle sun isa da saƙo. Da yake ainihin fassara muke, ba lalle ba kira muke, muna iya yanyankawa nan a cikin Nuru Sakalain ya kawo ruwayoyi da ya tsintsinto daga, akwai na ɗaya daga Basa'ir Darajat, inda yake cewa daga da isnadinsa daga Abi Abdullah alaihi salam dangane da faɗin Allah ta'ala wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada 'ala nas. Sai ya ce nahnu shuhada 'ala nas bima indakum min al-halal wal harami wa bima dayya'u min. Mu ne shuhada ɗin nan akan mutane. Kaga wato wai ma'anan mu a nan, mu a immatu Ahlul Bait, mu ne shuhada 'ala nas na abin da ke wajen su na halal da haram da kuma abin da suka tozarta na halal da haram ɗin. A cikin Usulul Kafi shi ma da nasa isnadin ya zuwa Abi Abdullah, mai ruwaya Buraid Al'ajali ya ce na tambaye shi dangane da wannan aya wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata al'aya, sai ce nahnu ummatul wusta wa nahnu shuhada'ullahi ala khalqi wa hujjajuhu fi ardi. Yawa kaga shahidi a lokaci guda hujja ne. Kun san abin da ku ake nufi da hujjar Allah? Hujjan Allah ma'ana Allah ta'ala zai kafa hujja da shi akan mutane cewa saƙo bai zo muku ba ta hanyarsa, shine hujja. Kaga manzanni hujjoji ne saboda kada ya zama akwai hujja akan Allah daga wajen mutane, sai ya zama su masu albishir da gargaɗi, domin kada ya zama akwai hujja ga mutane akan Allah, sai ya zama shi Allah ta'ala ya yanke musu hujja da waɗannan manzannin da ya aiko musu. To haka kuma a imma bayan wannan manzo su ne hujjaj ɗin Allah akan al'umma. To sai ya ce mu ne ummatul wusta, mu ne kuma shuhada. Bayan ne wani bayani cewa ainihin kalman shahid a cikin Alkur'ani ba ta zo da ma'anan shahada a fagen fama ba. Duk da wannan kalma ta zo a hadisi amma ba ta zo a Alkur'ani ba. Duk kalman shahid a Alkur'ani ta zo da ma'anan shaida ne, ba shahidi mai wanda ake kashewa a tafarkin Allah ba. Amma shahidi wanda ake kashewa a tafarkin Allah ya zo a hadisi. Saboda haka kalma ce mustalaha, ya danganta da ina ta zo. In ka an ce shahid, kamar wa'insu sun fassara ula'ika ma'an nabiyina wasiddiqina wa shuhada wa sa'id, sai suka fassara shuhada din a matsayin wanda suka yi shahada, kuma ba abin da yake nufi kenan. Shuhada a nan yana nufin shahidai ne, hujjaji kenan, ma'asumai. Har wala yau dangane dai da wannan cewa ummatul wasda ɗin nan, da ruwayoyi na da ɗan yawa, amma dai zan karanta waɗansu. Duk suna tabbatar da cewa su a imma su ne shuhada. Wannan a cikin Usulul Kafi ga ruwayoyin nan daban-daban. Wani ruwayan daga Abi Ja'far kuma Buraidul Ajali da har wala yau ya ce na tambaye shi dangane da wancan na farko Abi Abdullah ne, wannan kuma Abi Ja'far alaihi masalam. Yace sai ce nahnu al-ummatul wusta wa nahnu shuhada'ullahi tabaraka wa ta'ala ala khalqi wa hujjajuhu fi ardihi. Kuma hadisin na da tsawo, wannan da ya wadatar ɗayan daidai gwargwadon wannan, saboda shi ya nuna su ne shuhada. Har wala yau shigen irin wannan hadisi mai tsawo Cikin Kafi da isnadinsa zuwa Abi Ja'far alaihi salam yana cewa wa qad qadar al-amra Allah ya kuna bainal mu'minina ikhtilaf. Allah ya riga ya zartar da al'amari cewa ba za a sami sabawa ba a tsakanin mu'mini. Wanda zalika ja'alahum shuhada 'ala nasi, don haka ne ya sanya suka zama shaidu akan mutane. Li yashhada Muhammadun sallallahu alaihi wa alihi alaina, dan shi kuma Muhammad sallallahu alaihi wa alihi shaida akan mu. Wannan faɗin imami ne masu mu a imma manzo Allah ya shaida akan mu. Wali nashhada ala shi'atuna wali yashhada shi'atuna ala nas. Kuma nan ya ce fassarar ma'anan shi'atuna nan yana nufin su a imma ne, karka ce dukkanin magoya ba su za su zama shaida. To har wala yau a Majma'ul Bayan shigin irin wannan da wani ruwayan ya ce ilaina yarji'ul gali wa bina yalhaqul muqassir attali, a wani ruwaya yalhaqul tali wa yarji'ul gali. Gali ma'anansa almugali, mai zarbabi zai komo gare mu ne, wanda ya takaita kuma ya cin mana. To ruwayan da nake so in kawo shine wanda ya nuna cewa ba zai ya zama kowa da kowa ya zama shaida ba. Zai yiwu kowane mutum ya zama shaida? Ba zai yiwu ba, saboda ainihin shaida sai wane ke yin shaida? Adili. To in haka nan ne ko kaga ba zai yiwu ya zama kenan ainihin kowa zai iya zama shaida ba. Da kamar yadda yake cewa wa ayyamul lahi laqad qada al-amra alla yakuna bainal mu'minina ikhtilafun wa lidhalika ja'alakum shuhada 'ala an-nasi liyashhada Muhammadun sallallahu alaihi wa alihi alaina wa nashhadu ala shi'atina. To nan ya ce ainihin ma'anan shi'atina a nan waɗanda suke a darajar su kenan, ma'ana ma'asuman da za su biyo bayan su kenan. Nan a cikin Manaƙib kuma yana cewa dangane da fassarar wannan, wala yakunu shuhada ala nasi illa al-a'immati alaihim assalam war rusul, fa amma al-a'immatu fa amma al-ummatu ghayru ja'izin an yastashhadaha Allah wa fihim man la tajuzu shahadatuhu fid dunya ala hurmati baqal, ala hazmati baqal, kai ba hazmati baqal. Ba zai yiwu ya zama shaidun nan akan mutane ba sai a imma almasumi. Ba zai yiwu ya zama al'umma a ce 'yan al'umman Muhammadu gaba ɗayansu su ne za su zama shaidu ba, domin a cikinsu akwai wanda bai halatta su shaida ba a nan duniya a kan wani ka hazmata bakal, kamar ko da yanki ne na wani na bakal yana iya ɗaukan ko wani abu wanda yake ɗanye, akan ci ɗanye kamar rogo ko dankali. Wani ainihin da za a ce ya ba da shaida a kan rogo ko dankali, za a ce ba za a karɓi shaida shi ba, kuma musulmi ne ko ba lura ba. To zai je ranar kiyama ya ba da shaida? In a nan ba zai iya ba da shaida ba akan abin da bai kai rubu'in dinari ba, shaidan shi mardudi ne. To ya zai je ranar lahira ya ba da shaida? Amma a wani matsayi? Yawa. A cikin tafsirin Ayashi daga Imam Sadiq ya ce yana cewa fa in zananta anna Allah ana bi hadhihi al-aya jami'a ahli al-qibla min al-muwahhidina, afatara anna man la yajuzu shahadatuhu fi dunya ala sa'in min tamrin yatlubu Allahu shahadatuhu yawm al-qiyamah. Idan kana tsammanin wannan ayan tana nufin duk tarsashin ma'abota alƙibla ne, su ne al'umman Muhammadu Ma'abuta alƙibla gaba ɗaya, masu duban gabas su yi sallah, ma'ana duk su ne 'yan al'umman Muhammadu. To a cikinsu akwai wanda ba a nan duniya ba za a karɓi shaidansa ba a kan sa'i na dabino, ko kamar muna mun ba za a karɓi shaidan shi akan tiyan masara ba. To kana tsammani Allah zai nemi ya ba da shaida gobe kiyama? Ka gani. Wa yaqbalu ha minhu, kuma Allah ya karɓi wannan shaida bi hadrati jami'il umamil madiya, a gaban duk al'umman da suka gabata tun daga Adamu har ya zuwa al'umman Isa. Sai a kira wani a ce kai dan al'umma wanda zo kai shaida. Anya zai yiwu? Haka wa'insu suke fassara, suna cewa wai duk al'ummun aka zo ranar alkiyama sai kowace al'umma sai su musanta cewa annabinsu ya zo masu da saƙo. To wai sai 'yan al'umman Muhammadu su ya zo muku da saƙo, sai su ce ko kuma su wane ne ya ka kuke ba da shaida alhali ba ku nan? Sai a ce 'yan al'umman Muhammadu kenan sun karanta ne alƙur'ani. Kamar 'yan al'umman Nuhu su ce baka kawo saƙo bai ce na kawo, na shekarar 50,000 ina muku kira kuka amsawa har Allah ya aiko da dufana, kuka ce eh dufana mun gani, amma baka gaya mana komai baka kawo mana zaune muka ga dufana. Ya ce na zo da saƙo. To yanzu sai 'yan al'ummar Muhammadu ko su wane ne sai su Tanko da Bala su ya zo muku da saƙo, kun ƙi ku bi ne? A ce ko su wane ne wannan kai ne wace shi ne Garba ɗan al'ummar Muhammadu ne. Anya zai yiwu? Yawwa, ba zai ya zama kowa ne zai ba da, zai ba, in za ka sa tunaninka a al'amarin nan ba zai yi kowa ya ba da shaida ba in har annabawa shaida ne akan al'ummunsu. Wa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahida wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida. In har za a kowane annabi za a zo da shi ya shaida, a zo da annabi ya shaida, to su waye yan al'umma annabi za su shaida su kuma? Sai ce wannan ba zai yiwu ba. Kalla, ya ce wannan ba zai ba. Lam ya'anillahu mithla hadha min khalqi. Allah bai nufin wannan daga, bai nufin wannan daga halittarsa. Yani al'ummatin lati wajabat laha da'awat Ibrahim. Abin nufi a nan al'umman da da'awan Ibrahimu ya wajaba kare ta akanta. Kuntum khayra ummatin ukhraj lin-nasi wa humul a'immatul wusta wa hum khayru ummatin ukhrijat lin-nas. Kaga umma ana kiran shi da gungun mutane. To kaga wannan kenan yana nufin wannan yana koma ga imma ne. Nan Faidul Kashani a bayanin wannan yake cewa, ni kuma nake cewa in ji Faidul Kashani, tunda annabawa da ausiya al-masumin, ausiya alaihi salam ma'asumai ne daga ƙarya, kuma ya halatta kenan a aminta da shaidansu ga Allah subhanahu wata'ala akan sauran al'ummu na mutane. Sai Allah ta'ala ya sa a kowace al'umma akwai ɗaya daga cikinsu ya zama shaida, domin ya shaida a kansu akan cewa Allah ya aiko manzansa ya zuwa gare su, kuma ya cika hujjansa a kansu. Da kuma a cikinsu akwai wanda ya ɗa'a ga wannan manzon, akwai kuma wanda ya saba, domin kada su zo su musanta masa gobe. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi zai shaida a kan su a imma kan cewa Allah ya aiko shi ya zuwa gare su, kuma su sun masa da'a. Al'umma kuma a imma kuma za su yi shaida ga Allah a kan al'ummu cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi ya isar musu da saƙo. Kuma shi kuma Annabi sallallahu alaihi wa alihi shi ma za su yi shaida gare shi cewa ya isar da saƙo, kuma su yi shaida akan cewa wasu sun bi saƙon nan, wasu sun saba. To haka nan shi ma Annabi mu sallallahu alaihi wa alihi zai ma sauran annabawa alaihi musalamu shaida akan al'ummunsu cewa akan wa'annan annabawan sun isar da saƙonnin ubangijinsu ya zo al'ummunsu. Kuma cikon maganar yana nan tafi in mun zo a cikin Suratul Nisa insha Allah, akwai ƙarin bayani akan In an mun zo kan wa kaifa idza ji'na bika wa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahida wa ji'na bika ala haula shahida, za a ji ƙarin bayani akan batun shaida na ranar alƙiyama. To wannan miƙidarin insha Allah ya wadatar. Ma'anan kenan don haka ne muka sa kuka zama al'umma madaidaiciya, wato adila, ma'anan wasa ɗan adila, domin ku zama shaidu akan mutane kuma manzo ya zama shaida a kanku. Wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta alaiha illa lina'lama man yattabi'u ar-rasula mimman yanqalibu ala aqibai. Ba mu sanya alƙiblan da kake a kanta da ba, wato kenan da ba yana kan alƙiblan Baitul Muqaddas ba, sai dun mu san wane ne yake bin manzo, daga wane ne zai koma a bayansa abin da yake a da. Wato Allah ta'ala ya sa wannan ababin gwaji ne don ya sanar, kamar za mu karanta a cikin ruwaya ya zo da cewa dama ya sani, dama shi Allah masanin komi ne. Ya sani a nan ba daga ainihin rashin sani ba, ma'ana ya bayyanar bisa ya zama abin waƙen ya auku wujudiyan, alhali dama ya san zai auku. An fahimta ai? Domin shi gwaji na Allah ta'ala yana gwaji ne ya zama ya bayyana a sarari, ya bayyana a sarari daga wanda duk yake gani akan cewa wani tunda gwaji ne aka yi, wani zai ci jarabawa, wani ba zai ci ba. To Allah ta'ala sai fitar da wanda zai ci da wanda ba zai ci ba, amma dama ya sani. Ko saboda haka lina alama ba yana nufin dama za mu gwada ne mu sani, dama alhali ba mu sani ba, abin da yake nufi kenan. Kar ka jingina wannan ya zuwa ga Allah. Wani yakan yi jarabawa don ya gano waye iya, don dama bai sani ba, sai ya gano ashe wannan ya iya. To ba Allah ke wannan jarabawa ba, Allah yana son ya bayyanar ne dama akan abin da dama ya sani. To sanya alƙibla da farko zuwa Baitul Muqaddas ta zama jarabawa ta fuskoki da dama. Na ɗaya, su Ahlul kitabi za su ga cewa wannan manzo ya zo da addini wanda ya zama kamar ci gaban nasu. Kaga ya kamata su ce ashe ba sabon abu ba ne, ko ba bid'a ne ba ya zo da shi. Kaga ci gaban sunna kenan. Kaga tun da kaga sunna a miƙe ba sai ka shiga a miƙe da kai sak. To idan ana miƙe ana miƙe ana miƙe sai wata sunna ta zo, in kai mabiyin sunna ne me ya kamata ka yi? Yawwa. Ba kuma sai ka ce ya aka yi wannan sunna kuma, sai mu ce maka wancan sunnan ta waye, sai a ce ka ce ta annabi ce. To wannan fa ta annabi ce, to ya za a yi? Mene abin yi yanzu? In annabin ne ce wancan sunnan a batta a yi wannan, me za ka yi in kai mabiyin sunna ne? Yawwa. Hawa in kai mabiyin sunna ne, ran da duk kaga sunna kaga ashe wancan sunnan ta yi expire, to ya kamata ka aje ta, saboda lokacin ta ya riga ya wuce, ashe kanat ne. To sai ka zo ga sunna mai wanda take zarcewa. To kaga na ɗaya kenan. Saman na biyu, har wala yau a cikin littafin su an ba da labarin alƙibla, cewa bai Masjidil Haram shine alƙibla, shine wuri mai tsarki, nan ne kuma alƙiblan wannan annabi na ƙarshe. Amma farkon al'amarinsa zai dubi Baitul Muqaddas ne, daga baya ya juya Ka'aba. Malaman su sun sani, ko da ke ba da wayan gaske su gaya ma sauran mutane, za su nemi su ɓoye su ce to kun gani dama mun gaya muku ba sunna yake ba, kun ga ya canza, kun ga wato ashe kun ga wani sabon addini ya zo da shi, ko ba lura ba. Amma kaga wannan jaraba ne da kuma misali bai juya ba, za su ce ai a littafi an ce zai juya alƙibla, kaga bai juya ba yanzu.
To ya dai zama jarabawa ala ai hal. Wasu juyawan zai sa za su sha, to me yasa aka juya? Da ba ana duban Baitul Muqaddas, me yasa aka juya? Sai ya zama fitina gare su. Wasu kuma za su ce to ai za su ce eh wannan ya gazgata cewa lallai shine wannan manzon, don dama an rubuta cewa zai kasance wancan ne alƙiblansa da farko al'amari, amma alƙiblan da dama Allah ya nufin za ta zama alƙibla ila yawmil qiyama ita ce wannan Ƙaba ɗin, kuma za a juya zuwa Ƙaba ɗin. To gashi kuma an juya. To kaga ta nan daga ya zama wani sai ya ci jarabawan, wani ba zai ci ba, wani sai ya ce eh to dama yadda Allah ya so, sai wani sai ya ce a to ya fasa ma addini, da ya ɗauka ana bin addinin da suka gada ne, yanzu kuma an canza, saboda haka sai ya bari. Wani kuma daga cikin wanda suke banda wawayen Yahudu, wawayen kiyawa, a samu wawayen Laraba ma su ce abin ma yau nan ne gobe can. To shi kenan abin nasa ma canje-canje ne, sai su fasa, su ce ya canza, da yana kaza yanzu ya daina. To in kana lakabiratan illa ala alladhina hadallah, wannan wato jarabawa kenan ta kasance tana da girma. Kabira yana nufin tana da wahala kenan, wato jarabawa ce mai tsananin wahala. Wato ka bi annabi akan abin da annabi ya zo da shi, in ya ce kaza za a yi a yi, in ya ce a bari a bari, sai ga wanda Allah ya shirya. Wannan da wahala. Wani zai fara cewa to me zai sa yau ana kaza jibi ana kaza. Wa ma kana Allahu li yudhi'a imanakum, Allah bai kasance ya tozarta imanin ku ba, to ya sa muku jarabawa tsatsaura wanda za ta zama sanadiyan bacewan ku. A'a, yana muku jarabawa ya zama maslahan gare ku ne don ya fitar da imani daga zukatan ku, ya ciro, ya tatso imani. Saboda haka ba zai sa muku jarabawa wanda yake za ta zama ta fitine ku ga barin addinin ba, domin Allah ba nufin shi ya tozarta imanin ku. Inna Allaha bin nasi la ra'ufur rahim, Allah ga mutane mai tsananin jin kai ne, mai kuma tausayi ne, yana tausayin mutane. Ba zai sa musu jarabawa mai tsanani wanda yake za su bar addinin ba, sai sa musu jarabawa wanda in aka sa hankali sai a gane cewa wannan haka al'amari yake, ana bin abin da annabi ya zo da shi ne, kuma Allah ta'ala yana da iko kan ya ce ai kaza saboda dalili kaza, ya kuma ce ai kaza saboda wani dalili. Wasu mutane in sun ga sauyi suna cewa an canza ne. Akwai, na'am, akwai canji mun yadda. Akwai canjin da yake idan ana yin wannan a koma ma wancan, ma'ana an riga an saki hanya kenan, da ana kan gaskiya an koma ƙarya. To akwai irin wannan canjin, waɗansu sun yi irin wannan, suna kan gaskiya suka koma ɓata. To amma tambaya, duk lokacin da kaga canji abin da yake nufi kenan? Yawwa. Akwai nan ruwaya mai ɗan tsawo, na ga ya kawo shi a tafsirin Imam. Na duba shi tafsirin Imam ɗin wanda yake da na littafi, wanda yake da tafsirin Imam na littafi, ban san ko akwai mai shi ba. Shi kenan. A na littafi na gan shi nan a shafi 436 mai na littafi, kuma hadisi na 313. Hadisin na da tsawo, amma a cikin na kwamfuta in za ka duba na cikin kwamfuta shi kuma ba haka ya ba da shi ba, shi kuma sai ya ce afuwa. Ya kawo shi ne a shafi 492.
Akwai masu tafsirin Imam a kwamfuta? Yana da kyau ne ana tafsiri kana dubawa. 492, hadisi kuma na 312 a wannan a na kwamfuta. In ka duba tafsirin Imam shi kenan. Wannan dalilin nisa nake faɗa muku don zan ɗan karanto mana ne a gurgujen gaske, a gujen gaske zan karanta. Zan karanto na cikin tafsirin Imam ɗin. Ya ce da Imam Abu Muhammad Al-Askari salamullahi alaihi ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi yayin da ya kasance a Makka, ko da ke wannan fakara ɗin ba sai mun karanto ba, mun riga mun faɗa a baya cewa yana da tsawo ne. Mun riga mun faɗa a baya cewa ya zauna miƙidari kaza yana duban Ka'aba da Baitul Muqaddas a lokaci guda shekara 13, ya zo kuma Makka wata 16 ko 17, sannan kuma daga baya aya ta sauka ta ce a juya alƙibla. To sai fakara ta biyu ce sai wasu mutane daga waje a ƙaumin minal Yahud. Daga nan zan fara karanta, ko shi ma in kana duba larabcin ne kuma zan faɗa da Hausa kawai. Sai wasu mutane daga gungun mutane daga Yahudawa suka zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wa suka ce ya Muhammad, wannan alƙiblan ta Baitul Muqaddas ka yi sallah ya zuwa gare ta shekara 14, sannan sai gabarta yanzu. To da can gaskiya ne suka ce afa haqqan kana ma kunta alaihi faqad taraktahu ila batil. Wato da can abin da kake akai gaskiya ne, sai yanzu ka zo ka koma maɓata, kana kan shari'a ne akai yanzu ka koma maɓata. Wato da haq yanzu batil ne. To kun ga irin mandikin su, irin mandikin wawayen yanzu, wawaye wawawawa ne ko a da ko yanzu. Domin a yi na'am haka ne, ina mu da yawan wasu wawaye da sun ga wani abu da ana yi an koma ana wani abu a wurinsu an bar gaskiya ne. To kun ga sai suka ce to na'am, a wani lokaci an bar gaskiya ne amma ba ko da lokaci. To sai suka ce to afa haqqan ma kunta alaihi faqad taraktahu ila batilin fa inna ma yukhalifu al-haqqa fa huwa batil. Duk abin da ya saba ma haq ya zama batil. Aw kana batilan, ko da ce abin da kake bata ne. Faqad kunta alaihi tulu hadhihi al-mudda. To da ce kaga duk wannan mudda shekara 14 shekara kan bata ke. Fama yu'minuna an takuna al'ana ala ba'd, ya yoshi za mu aminta yanzu? Ai zaka iya zama yanzu ma akan bata, tunda ka zauna shekara 14 kana bata, yanzu ka gawo nau shari'a. To kaga yanzu ba za mu aminta maka ba kenan, jiya bata yau shari'a, ta yau ma wannan ma shi bata ne. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi, to ga amsar da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ba su, yace bal zalika kana haqqan wa hadha haqqun. Wancan gaskiya ne, shari'a ne, wannan ma kazalik. Yaqulu Allah ta'ala qul lillahi al-mashriq wal maghrib yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Kace masu mahudar rana da mafaɗanta don Allah ne, yana shirye da wanda ya ga dama ya zuwa tafarki madaidaici. Yana abinda Allah ke cewa a taƙaice shine idza Arafa salahakum ya ayyuhal ibad fi istiqbal al-mashriqi amarakum bihi, ma'ana kenan in ya san maslahanku ya zuwa duban mahudan rana ne, mukan ce masa gabas, tunda gabas rana ta fitowa ta gabas. Ya ga maslahanku a duban gabas ne, sai ya ce mu ce ku da ku bi gabas. Wa idza Arafa salahakum fi istiqbal al-maghrib amarakum bi, in kuma ya san maslahanku a duban yamma ne, sai ya ce ku dubi yamma. Wa in Arafa salahakum fi ghairihima, in ya san maslahanku ba a ɗayan wa'annan biyun bane, Mashriq ko maghrib, amarkum bi, sai umarce ku. Yana iya cewa ai kudu ko ai arewa ko yau. Fala tunkiru tadbirallahi fi ibadi wa qasdihi fi masalihikum. Kar ku musanta dabbarawan Allah a bayinsa, wato yadda yake sarrafa al'amuransa a bayinsa da nufinsa a maslahansu. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce da su, laqad taraktumul amala yawm as-sabt thumma amiltum ba'dahu fi sa'ir al-ayami wa taraktumuhu fi yawm as-sabt thumma amiltum ba'dahu, afa taraktumul haqq ila al-batil aw al-batil ila al-haqq aw al-batil ila al-batil aw al-haqq ila al-haqq. Wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kafa masa hujja, ya ce to ai kuma kun taba kasancewa kun taɓa barin asabat kuka koma ma asabat din, sannan kuka bar shi, sannan kuka sake dawo kuna aiki da shi. To da can kun bar haƙ ne kuka koma ma batil, ko kuma kun bar batil ne zuwa haƙ, ko kun bar ba. Yanzu ya manzo Allah ya gaya musu ma possibility din huɗu ne ba biyu ba. Kasu kun san su sun nuna biyu ne. Da can kana batil ne ka koma haƙ, ko kana batil haƙ ne ka koma ma batil. To sai manzo Allah ya gaya musu ai ma akwai wani possibility ba, yana iya ma ya zama da batil ne aka koma ma batil, kuma yana iya zama kuma haƙ ne aka koma ma haƙ. Kun ga wannan muhtamala ɗin nawa ne? Huɗu ne. Ko dai da can ɓata ne yanzu aka koma ma shari'a, ko da can shari'a ne yanzu aka koma ma ɓata, ko kuma da can ɓata ne yanzu aka sake koma ma wata ɓata, ko kuma da can shari'a ne aka koma ma shari'a. To sai ya tambaye su, to duk ku faɗi abin da ku ga dama, amma ga shi ga an son Muhammad gare ku. Sai suka ce bal tarkul amr fi sabt haqqun wal amr ba'dahu haqqun. Sai suka ce a lokacin da aka bari gaskiya ne, lokacin da aka dawo mashi kuma gaskiya ne. To sai ya ce, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce to haka nan ma wannan alƙibla din. Kun gani Baitul Muqaddas da muke aka umurce mu mu bi haƙ ne, sannan kuma koma mu da zuwa Ƙaba shi ma haƙ ne. Tambaya yanzu kaga ta nan zaka san menene haƙ. Tambaya, menene haƙ, menene batil? Duk lokacin da kake kan abu sai ka nace kai ta tayi shine haƙ, ka ce ba za ka tashi a kai ba har sai ka mutu, saboda haka ka gada iyaye da kakanni. Ko menene haƙ? Haƙ shine abin da aka saba ana yi? Ina tambaya ne. Haƙ shine abin da aka daɗe a kai ko aka saba ana yi? Haƙ shine abin da majority suke yi? To shine abin da minority suke yi? Akwai ma'aunin gane haƙ, ba waɗannan ba ne. Waɗansu suna gane haƙ ɗinsu ne akan abin da aka daɗe ana yi, ko kuma mutane da yawa haka ake suke, ko sarakuna ma abin da suke kenan, masu mulki ma haka suka ce, ko manyan gari, ko iyaye, ko haka aka gada, ko ya daɗe ko an fi yawa a kai. To duk ba wa'annan su ne ma'aunan gane gaskiya ba. Haƙ daga wajen Allah ne. Idan wannan abin ya zo daga wajen Allah ne ya ce a yi, menene? Haƙ ne, gaskiya ne. To idan kuma wannan ma daga wajen Allah ne fa, halas. To in Allah ne ya ce a wannan, sai ya ce a bari kuma a zo a yi wani kuma daban ba. Tambaya, wancan da aka yi lokacin da aka yi, wa ya ce a yi? To me aka yi? Haƙ. To yanzu da Allah ya ce a yi bar wannan a zo a yi wannan, yanzu wannan ɗin menene? Yawwa. To in wani ya ce ai ba zai bari ba zai yi wancan ne, ya yi daidai? Kaga ya ɓace. To shi ne. Saboda haka yanzu ma'aunin gaskiya ita ce daga Allah take. Idan amsa e ne, to gaskiya kenan. An fahimta ai. Idan amsa a'a, to ba gaskiya kenan ba. Ka gane ma'aunin gaskiya. Yawa, ba majority ba, ba daɗewa a kai ba, ba shekaru ba, duk ba da wa'annan ne. Kar ka ji an ce ba da majority ne ake gane gaskiya, ka ce da minority ne, to ba ko ɗaya.
Ba ana duban mutanen da suke akai sun fi yawa ne a ce su suka fi, a ce to gaskiya kenan. Ko ka ce ai ba su da yan kaɗan ne, sai a ce to gaskiya kenan. Duk ba wala hada wala zak. Daga Allah yake. In duk mutane sun bi falala hamdu, in ba wanda ya bi ma falala hamdu, shine dai gaskiya. To sai manzo Allah sallallahu alaihi sai suka ce to ya Muhammad, wannan maganan wani babi ne da ba, amma yana da kyau ko in bar mutane ne su karanta kayan su in sun koma gida. Tun da yake gashi nan a cikin kwamfuta yanzu, in kana da ɗan ko da mobile ɗinka ne, maimakon kai ta zuwa Facebook kana tsegumi, ainihin kawai sassaukan abu sai ka zaro littafi, ka je library ka ɗauko littafi ka karanta. To wannan kana iya in mutum ya je karanta, akwai wani abu da ake ce mashi ba da, wanda su mutane suka ta surutu a kai, har suna cewa shi a sun yarda da ba da. Sai kuma sai suka fassara ba da ɗin da abin da su shi'an ba haka suka ce masu ba. Na sa shi jin wawaye mutane suna maganan ba da ɗin nan. Kawai kaji mutum ya ɗauki wata magana yana ta tsaye, wai shi a sun yarda da ba da, wai ba da ɗin kuma wai shine wai wani abu kamar yadda suke cewa wai wani abu daga baya ne Allah ya gano, wai ya zubilla. To wannan tunani mu wawan mu wawaye da wannan tunanin, ballantana malaman mu. To shine sai Yahudu suka ce to wannan ya Muhammad, abada li rabbika fi ma kana amaraka bihi bi za'amika min as-salati ila baitil muqaddas hatta naqalaka ila al-ka'aba. Sai suka tambaye shi to yanzu ba da shi, ba da ma'anan ba da shine abu ya bayyana maka alhali da can baka san shi ba. Wato kamar mutane sau da yawa in suna a rayuwarsu na yau da kullum sai sun yi kuskure sukan gano sun yi kuskure wani lokaci, sai sun yi wani abu sai su ga ashe ba haka ya kamata yi ba, da sun yi kaza ne, sai zo su canza. To shine ba da a haƙƙin mutane. To sai suka ce domin akwai ba da a haƙƙin Allah, ba wannan ba ba da irin na haƙƙin mahaluki ba. Ba da na haƙƙin mahaluki ya bayyana mashi ne a bisa rashin sani. Ba da a haƙƙin Allah ya ga daman ya canza al'amari ne bisa abin da ya ga shine maslaha. To sai suka ce to yanzu ya bayyana, wato kamar da can Allah ya ce a duka, sai daga baya ce a bai kamata ya ce mishi ba, to koma can, shine ba da. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi an sa musu ma ba da lahu min dhalik, ya ce to ba ya bayyana ma Allah mai wani ne ba za mu da ba, li'annahu al-alimu bil awaqib, din ya san shi masani da aqibobi ƙarshen komai, wal qadiru alal masalih, ya san mai iko ne kan maslahohi, la yastadruku ala nafsihi galatan wa la yastadruhu ra'ayan bi khilafil mutaqaddim. Ainihin kuskure baya riskan Allah, kuma ra'ayi baya sabuntuwa ya zama sabo saɓanin wanda ya riga ya gabata. Ga haƙƙin mutum haka nan ne, da can kana da wani ra'ayi sai ka dawo ka ga ashe ba haka ba shine daidai ba. To ba wannan a haƙƙin Allah ba yiwa. Wannan mun kun ga manzo Allah yana bayyana ma'anan ba da. Yawa. To jalla an zalika wala yaqa'u alaihi aidan ma mani'un yamna'uhu min muradihi. Yace Allah ya girma ga barin wancan irin ba da ɗin wanda ke a haƙƙin mahalukai haka ne, ya zama daga baya canza sabon ra'ayi ya zo mashi. To Allah ta'ala ba haka yake ba, domin shi ya girma birbishin wannan, kuma babu wani abu da zai auku ya zama ya hana shi kan nufinsa. Walaysa yabdu illa liman kana hadha wasbuhu. Shi ba da ɗin nan baya bayyana ga mutum sai wanda wannan shine sifansa, daga baya bai gane bai gano. Wannan sifan menene? Mahalukai, amma ba sifan halik ba ne. Wa huwa jalla wa huwa azza wa jalla ta'ala an hadhihi sifati uluwan kabira. Allah ta'ala, shi ko Allah ta'ala ya girmama, ya ɗaukaka girma mai babban girma mai nisa birbishin wannan a jingina ma Allah cewa daga baya ya canza ra'ayi, din da can ba bai san cewa haka ya kamata ya. Don haka wasu ke fassara ba da. To shikenan Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce da su, ayyuhal yahud akhbiruni anillahi alaysa yumarridu ko yumridu wa yusihu wa yusihu summa yumridu. Ku gaya mini ko Yahudawa, in ji manzo Allah ya tambaye su, ashe Allah bai yakan sanya ciwo ba sannan ya warkar, sannan ya warkar kuma sannan ya sa ciwo? Wato mutum yana da lafiya sai ya sa mashi rashin lafiya, kuma yana da rashin lafiyan sai ya ba shi lafiya, ya sa masa ciwo ya sa mashi lafiya, yana kuma lafiyan ya sa mashi ciwo. Ashe Allah bai kan yi haka nan ba? Sai ya ce musu abada lahu fi dhalika, wannan ma ba da ne da can sai Allah ne sai ce a na yi kuskure, kaga na ce na sa mashi ciwo, ashe bai kama, sai kuma ya sa mashi lafiya, ba da ne? Tambaya, wannan ba da ne? Wannan tambaya ne mai kunshe da amsa. Su kan za su yi shuru amma za su ce eh to wannan ai ba ba da ba ne. To sai ce alaysa yuhyi wa yumitu, alaysa ya'ti bil layli fi athar an-nahari thumma an-nahari fi athar al-layl, abada lahu fi kulli wahidin min dhalika. Yace ashe Allah ba yakan matar ba, yakan raya, yakan raya ya matar. Ashe bai kan zo da dare a gurbin yini ba, ko yini a gurbin dare. To wannan ma duk ba da ne a wajen Allah? Ƙalula suka ce a lalle ba ba da ba ne. Yawa. Kun ga wannan ba da ne? Ba lalle ba ba da ba ne. Qala fa kadhalika Allah ta'abbada nabiyahu Muhammadan sallallahu alaihi wa alihi bis salati. Wannan annabi yake faɗa. Sai saboda haka shi sai ce ta'abbada nabiyahu Muhammadan bis salati ila al-ka'bati ba'da an kana ta'abbadahu bis salati ila al-bait al-muqaddas. Saka nan Allah ta'ala ya bautar da Muhammadu da sa shi ya sallah yana duban Baitul Muqaddas, ya kuma zo kuma ya bautar da shi da sa shi ya sallah ya zuwa Ka'aba. Lokacin da ake duban Baitul Muqaddas wa ake bautawa? Wa ya ce ai yawa nan? Yawa. Allah ne ya bautar da shi, da ma'ana ya bautar da shi ya sa shi ya bauta masa ta wannan. To yanzu kuma Allah ta'ala ya sa shi ya bauta masa ta nan. Wa ma ba da lahu fil awwal, kun ba ba da ne ya mashi ba, na faɗi ba da ne saboda kalmar ba da aka ji ba ya bayyana mashi ne daga baya a na farko ba. Thumma qala alaysa Allahu ya'ti bi shita'i fi athar as-sayfi wa sayfi fi athar shita. Ashe Allah bai kan zo da ɗari a gurbin kaka ba, ko zafi da sanyi zan ce, bai kan zo da zafi a gurbin sanyi, bai zo da sanyi a gurbin zafi. Ana cikin zafi sai a yi sanyi, ana cikin sanyi sai a yi zafi. Abada lahu fi kulli wahid minhum, ba da ne a wayannan. To galola suka ce duk ba ka ba ne. Sai ka ce sai Allah, sai manzo Allah ce to fa kadhalika lam yabdi lahu fil qibla, ya ce to ba ba da ne ba qibla. Kun san ma'anan ba da? Da can haka ya ce ai sai ga oh ba haka ya kamata ba, sai ya canza. Ba da kenan. Wannan a haƙƙin mutum yana yiwuwa, mutum adi, amma ba a haƙƙin Allah ba, zai yi a haƙƙin Allah ba. Na ce zan ƙyale ku da wannan ne ku karanta, sai kuka ce in karanta muku. Sannan manzo Allah ya ce da su, ashe Allah bai lizimta muku kuma ku kiyaye a lokacin sanyi, lokacin ɗari, lokacin hunturu, ku kiyaye kanku da tufa mai kauri ba wanda zai kiyaye ku daga sanyi. Kuma ya lazimta muku a lokacin zafi ku kuma samo kaya wanda ya dace da lokacin zafi ba. To lokacin ɗari da aka ce ku sa tufafi masu kauri su kiyaye ku da, sai aka zo ana zafi, sai aka ce yanzu ku sa shara-shara mara kauri. Bada ne wannan? Bada ne? Yawa, kaga wato wannan maslaha ta yi iktida'in cewa lokacin sanyi ka sa kakkauran kaya, Maslaha ne kuma ta iktida'in cewa lokacin zafi kuma ka sa kaya mara nauyi, ko ba ka ba ne, din iska ta ratsa. Wannan ba yana nufin ba da kenan ba, wannan yana nufin da hukuncin maslaha ne. To sai suka ce a lalle wannan ba ba da ne. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to haka nan Allah ya bautar da ku a lokacin da ya ga mafi kyawu ne bisa iliminsa da abubuwa. A wani lokaci sai ga maslaha ne ya ce ku kaza, ko kuma ga mu kaman a kalmomin annabi din ya ce fa kadhalika ta'abbadakum fi waqtin li salahin ya'lamuhu bi shay'in thumma ba'dahu fi waqtin akhar li salahin akhar bi shay'in akhar. To haka nan Allah ya bautar da ku a wani lokaci saboda wata maslaha da ya san shi akan wani abu, sannan bayan shi kuma a wani lokaci saboda wata maslahan daban akan a wani lokaci daban, sai kuma ya sa muku wani ibadan daban. Fa in at'atum fil halaini istahqaqtum thawaba. In kuka yi da'a a wayannan halukan biyu, lokacin da aka ce kai kaza kai, lokacin da aka ce yanzu kuma kaza za ka yi sai kai, to sai ka cancanci ladan Allah. Fa anzalallahu, sai Allah ya saukar da wani aya, walillahi al-mashriq wal maghrib fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Wannan mun karanta shi a baya. Allah ta'ala duk inda kuka juya mu fuska yana isa mu fuskantar ku ta ko ina. To ya ga daman ya ce muku yanzu ku fuskanci ina, ya ce ku fuskanci Ka'aba ne. Ai idza tawajjahtum bi amrihi fa thamma wajhu alladhi taqsiduna minhu Allah ta'ala wa tu'min wa ta'maluna thawaba. Ma'anansa kenan. Kaga manzo Allah ya fassara ma'anansa. Kada wani ya ce fa thamma wajhu Allah ya ce fuskan Allah. Sam suka ma'anansa idan kuka fuskanta ya zuwa bin umarnin Allah, to a nan akwai fuskan da za ku fuskanta ku nufata ya zuwa ta inda Allah za ku biɗi ladan Allah, Allah kuma ya ba ku ladan. Ma'anansa kenan. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ce ya ibadallah antum kal marda, ya ku bayan Allah ku fa kaman marasa lafiya ne. Wallahu rabbul alamin kat tabib, shi kuma Allah ubangijin talikai kamar likita ne. Fasalahul marda fi ma ya'lamuhu at-tabib wa yudabbiruhu lahu. To maslahan marasa lafiya yana ga abin da shi likita ya sani ne yake jujjuya shi. Lafi ma yastahihi al-marid wa yaqtaruhu, ba abin da marasa lafiya yake sha'awa yake iktirahi ba, ya kakaro ci ai kaza ne. Kamar likita ya zo ya duba ya ce za a yi operation, ya ce a bani faro faro ne kawai sha. Shi likita ne fa ya duba ya ga ciwon nan fa sai an yi operation an cire. Shi kuma gaskiya wannan ce gaskiya abin da nake so kawai a bani faro faro ne kawai sha, in kwanta an yi bacci, kun ba na sa tsaga min jiki. To wanne ne zai fitar mashi da ciwo? Abin da likita ya ce ko abin da yake sha'awa? Shi yasa kan ga kakan ka sallama ma likita ya ce buɗe baki ka wage ha, ya zo ya saka maka wani abinci to rufe, ka rufe. Za a can ya ce juya baya ka juya, ya zurmaka maka ka ji da zafi ka ce kai shiru, sai kai shiru, saboda ka ɗauka ya san meye maslaha, ya baka wani abu ka haɗiya ka ji da ɗaci, ko kuma ya baka wani nau'in abinci, ko ya hana ka wani abinci mai daɗi ya ce kar ka ci ko kar ka sha wani abu. To ka gani, saboda shi ya san abin da ya hana ka ɗin ya san zai cutar da kai ne, abin da ya ce ka yi nan ya san zai amfana da kai ne. To wannan sai manzo Allah yana ba da misali. To haka nan ku tamkar marasa lafiya ne, kuma Allah ta'ala shine kamar likita. Saboda haka ala sai manzo Allah ce ala ku saurara, fasallimu lillahi amrahu takunu min alfaizi. Ku sallama ma Allah al'amarinsa, za ku kasance cikin masu marabauta wanda za ku samu babban rabo. Sai Allah azza wa jalla wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta alaiha baitul maqdis kenan illa la'na ala man yattabi'u ar-rasul mimman yanqalibu ala aqibai.
Sai ya fassara illa lina alama dhalika minhu mawjudan ba'da an alimnahu sayajud. Wato duk mu sanar da shi samamme bayan dama mun san zai samu. Ko ba lura ba, shi ma kar wani ya ce ba da ne Allah ya ne dun ya gano. Wato da Allah ta'ala ya ce illa lina alama, yana nufin da bai sani ba ne, da ya bayyanar da shi ne don dama ya san zai bayyana. Dama ya sai ce lina alama zalika minhu mawjudan ba'da an alimnahu sayujud. Mu sanar da shi gashi ya bayyana samamme, dama mun san zai samu. Wa zalika anna hawa ahad makkata kana fil wannan duk cikin hadisin, sha'awan mutanen Makka ya kasance akan ko a koma Ka'aba. Sai Allah ta'ala ya so ya bayyana waye mai bin Muhammadu, waye mai saba Muhammadu. Sai ya ce Baitul Maqdis za a bi. Su za su a ce Ka'aba ake bi, sai aka ce Baitul Maqdis. Kai, mutane ba ce to wannan wani irin addini? Ai tun Ibrahim ba wannan Ka'aban ake kallo ba, ba shine kun ɗakin da Annabi Ibrahim ya tada ginin shi ba, shine awwal baitul wudi'a lin-nas ba, ya kuma za a ce shi kuma Muhammadu zai ce a koma? In ana yago kaman kafirai abin za su ce kenan. Wani sai a sanadiyan wannan sai ba zai imani ba. Sai suka ce to kuma gashi yanzu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi yanzu gashi ba ya umarni da abi Ka'aba ne, amma kuma daga ba su kuma mutanen Madina suna son a dubi Baitul Muqaddasi. Ya yi mutanen Madina da tasirin Ahlul Kitabi da ke wurin, su kuma suna son a dubi Baitul Muqaddas. Sai aka zo kuma ana duban Baitul Muqaddas kamar yadda suke so. To kun ga an jarraba mutanen Makka ko da wanda yake son ya imani da wannan annabi ya bi abin da annabin ya ce Allah ya umarce shi, ko da ya saba ma abin da ransa ke so. Su kuma mutanen Madina da Yahudawa da kenan me aka yi masu? Ku gaya min, ba abin da suke so ba? Yawwa. To ana nan kuma sai aka juya abin da ba su so. Wanda suke son sai a ce kace to ba nan kuma za a duba ba. To yanzu idan mutum mai bin annabi ne, me zai yi? Mai bin son rai fa sai ce zan ci gaba da abin da nake dama na gada, ko ku abin da raina ke so. To kaji, subhanallah. To sai yanzu kuma aka ce a saba ma abin da su kuma wa'annan suke so, a koma ma Ka'aba. Domin ya Allah ya wannan ne ya gwada wanda zai muwafaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi a abin da yake so da abin da baya so, ya dace da shi, da ya bar son ransa ya bi abin da Annabi ya ce. Kun ga an gwada kowanne. Sai shine Allah ta'ala ce wa in kana lakabiratan, wannan abu babban jarabawa ce, wato tana da wuya. Illa alal ladina hadallah, sai ga wanda Allah ya shirya da su, ba wuya gare su. Mai bin shiriya kawai yana bin annabi ne, abin annabi ya ce a yi kaza sai ya yi, annabi ya ce a bar kaza ya bari. To ka gani. Wato duban Baitul Muqaddas jarabawa ce, babban jarabawa. Komawa kuma zuwa Ka'aba shi ma babban jarabawa ne, sai wanda Allah ya shirya. To ka gani. Ta haka nan mutum za a san cewa ashe Allah ba yana bautar da kai ne lale da abin da ranka ke so ba, yana bautar da kai ne da abin da shi yake so, kai kuma ka yi ko ya saba ma abin da kake so. A wani ruwa an ce Iblis da ya ƙi sujada ga Adam ɗin, ya ce ya Rabbi, da girmawa ya ce Allah zan maka ibadan da wani annabi ba zai maka shi ba, wani mala'iki ba zai maka shi ba, da sharaɗin ka cire mani kar in ma Adam sujada. Sai Allah ta'ala ce ya Iblis, za ka bauta mini ne kamar yadda nake so ba kamar yadda kake so ba. To jama'a, Ahlus sunna wal jama'a, duk ran da ka kama wani abu kana yi ka riƙe shi kam a matsayin sunnan annabi, ran da ka gano ba sunnan annabi ba ne, sunnan sarkin musulmi ne, Ka gano na annabin, me za ka yi? Koma wa na annabi, ƙyale ma sarkin musulmi kayansa. Ta nan sai ka sami lada biyu. Ja can kana yi da dukkan ikhlasi cewa ya zo daga annabi ne, ashe sarkin musulmi ne, to sai Allah ya baka ladan wannan. Yanzu kuma tun da kai mai bin abin ka gano na da ka komo, to sai ka sami lada biyu. Amma ran da ka ce kai mun fa daɗe akan na sarkin musulmi, ya za a ce ka dage ka ce kai sunna sak, to sunna karkatau kake bi. Yawa, insha Allah da yake mun dogon bayani akan wannan za mu dakatar da tafsirin haka insha Allah. An huhuro kura. A yau 1 ga watan Rajab, hijira 1435. Kuma kun san Rajab ɗin nan kamar yadda wannan ma'abocin Mafatihul Jinan kullum nakan ce wannan littafin ya zama shine ɗan jagoranka akan ayyukan alkhairi. Ya fara ayyukan watanni da watan Rajab ne, shi ya sa shi watan farko a shekara ta fuskacin ayyuka. Said ibn Tawus a cikin littafinsa yana bayyana cewa bayan Rabi'ul Awwal bai ga wani wata da ke ɗauke da darajoji daban-daban daban kamar Rajab ɗin nan ba. Shi Rabi'ul Awwal a cikin shi akwai haihuwar manzon nan sallallahu alaihi wa ali. Rajab kuma akwai aiko shi, Lailatul Mab'ath ko Yawmul Mab'ath a cikin Rajab ne. Kuma a cikin shi akwai mauludin a'imma da dama. Akwai a'imma kamar huɗu duk a cikin wannan wata aka haife su. Sannan kuma akwai ayyukan ibadodi daban-daban, akwai ama, akwai khasa. Ama na kowace rana, mutum ya duba Mafatihul Jinan zai ga ya kawo ama. Na farko ya nuna cewa ka sani cewa wannan wata da shi da Sha'ban da Ramadan watanni ne guda uku masu darajojin gaske da faraloli masu yawan gaske. Amma rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi ya ce Rajab watan Allah ne mai girma, ba wani wata cikin watanni da ya kai shi a alfarma, don shi haramun ne ma a yaƙi a ciki tare da kafirai. Ya ce kuma ku saurara, Rajab watan Allah ne, Sha'ban kuma wata na, in ji manzo Allah, kuma Ramadan watan al'ummata. Wanda ya azumci yini guda na Rajab to yardan Allah za ta wajaba masa, kuma za a nisanta shi daga fushin Allah, kuma a buɗe a rufe masa kai, a rufe masa ƙofa daga ƙofofin wuta. Daga Imam Musa bin Ja'far alaihi salam ya ce wanda ya azumci ni guda na Rajab, wuta za ta yi nesa da shi nisan shekara guda. Wanda ya azumin kwana uku a Rajab, rana yini uku a Rajab, aljanna ta wajaba. Har wala ya kuma ce Rajab ƙorama ne a aljanna, ya fi nono fari, ya fi zuma zaƙi. Wanda ya azumin yini guda Allah zai shayar da shi daga wannan ƙorama. Daga Imam Sadiq salawatullahi wasalamu alaihi yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi yana cewa Rajab watan istighfari ne ga al'ummata, ku yawaita istighfari a ciki domin Allah mai gafara ne mai jin kai. An ce ma Rajab ana yi mashi kinaya, ana ce ma Rajabul Asab, Rajab mai zubowa, domin rahama zubowa ake a cikin ta kwararo rahama. Saboda haka ku yawaita astaghfirullah wa as'alu tauba a cikin Rajab. To sannan gashi nan gashi nan gashi nan gashi nan falolin Rajab yana da yawa. Akwai ayyukan ranar farko, daren farko da ranar farko. Yau dai a lissafin mu yau 1 ga wata insha Allah wal. Saboda haka mutum ya kiyaye waɗannan addu'o'i ama. Akwai addu'an kowace sallah, ya man arjuhu li kulli khair, sassauƙa ɗin nan. Akwai kuma addu'o'i ama kullum, ya man yamliku hawaijas sa'ilin, da khabar wafidun, da kuma Allahumma ya dhal minan sabiqa, da Allahumma inni as'aluka bil mauludaini fi Rajab, da Allahumma inni as'aluka bi ma'ani jami'i ma yad'uka bihi wala amruk. Wannan da kuma ziyarori. Yau a ranar farko akwai ziyaran Imam Hussein akwai ziyara ta musamman. Ya kamata ma da a ce da lokaci da sai mu karanta ziyara din saboda muna Husainiya ne, amma ba zai yiwu ba. To insha Allah mutum ya ziyaran Imam Hussein da ziyarori muhtasai da wannan rana, ranar farko na Rajab da daren da tsakiyar Rajab da ƙarshen Rajab da nisfi Sha'ban, duk ziyaran iri ɗaya ne. Akwai ziyaratun Rajabiya kuma wanda ake cewa Allahumma alhamdulillah alladhi ashhadana mashhada awliyaihi fi Rajab. To sannan kun banda wannan ayyuka ama, akwai ayyuka khasa, akwai ayyukan da ake ko da akwai wata sallah duk dare mai raka'a biyu ɗin nan da akan yi addu'a ɗin nan. Ga kuma kaji dai ga waɗansu abubuwa daban-daban daban-daban, waɗansu in sun zo sun taso za mu faɗa insha Allah al'azim a lokutan da suka bijiro insha Allah. To sai a ƙara ƙaimi. Na sa akwai waɗansu mutane sukan ɗauka ma kansu da zarar Rajab ya kama sun shiga bambami kenan, wai ba kyau a yi azumi a Rajab. Kai, wayannan mutane suna ban mamaki, wai ba kyau, kaji suna wani azumi wai shi na tsofaffi. La ilaha illallah, annabi bai yi ba, ba wani inda aka ce ai wani azumin tsofaffi, ba wani. To ce mishi azumin tsofaffi, mutane ne suka kira shi haka nan, azumi ne kawai. Kila aka an sun ce haka ne din yara aka an ce masu kada su yi, su sha wahala, su bari su yi a Ramadan. To amma akwai hadisi ma da ya kawo tiryan tiryan kowace rana, wanda ya azumi rana 1 ga wata Allah zai bashi kaza, wanda ya biyu kaza Allah zai bashi kaza, wanda ya uku Allah zai bashi, har ya zuwa 30 ga wata. To kuma muna hadisin ƙa'idatu man balaga, ce wanda ruwayoyi daban-daban aka samu daga imma cewa wanda ruwaya ta zo masa a aikin falala daga annabi cewa in mutum ya yi kaza yana da lada kaza, to in yayi zai sami wannan ladan ko da ba haka ne ya zo ba daga annabi. Wato a babin fadala ana aiki da hadisi mai rauni, ba a aiki da maudu'i. In ya tabbata an kirkiro ne shine ba za a aiki da shi ba. Amma idan wai bai inganta ba ne, yana da rauni ne, ana iya aiki da shi. In an ce in kayi kaza, ka karanta kaza ko kayi kaza kana da lada, yi kawai, Allah baka lada. Hadisin da ba aiki da shi a wannan babin shine wanda aka tabbata an kirkiro ne ko wanda ake inkarinsa. Amma wanda aka ce isnadinsa ne ko munqadai ko mursali ne ko halas, yana da kyau, wannan za a yi amfani da shi. To akwai kuma ruwayoyi na wayansu ayyukan ibadodi duk dare, a ce in aka yi wanda ya sallah a wanda daren kaza na Rajab ya karanta kaza kaza yana da lada kaza. Kai ta yi ta yi daidai gwargwado, dama kenan ka samu. Sai da Ibn Sa'u sai ke cewa shi fa wa'annan kwanukan shekara kaman kwanukan ka ne a lahira. In ya zo ya wuce hororo ba kai komai ba, kuma lahiran ka ma sai ka gan shi ya ji ya koma hororo. Saboda haka yanzu ne kake da daman da zaka yi, in ya wuce ya wuce kenan. Saboda haka malam ƙara ƙaimi, manta da wa'ancan da ba su da rabon lahira, su ta bambamin su. Su kai azumi iyayen da kake yi, kai karatun alƙur'ani da kai addu'o'i yake da ke har kuma yana da kyau ma itikafi a cikin Rajab. Akwai addu'o'i ma daban-daban muhtasai da wa'insu ranaku kaman addu'an Ummu Dawud a tsakiyar Rajab. Insha Allah za mu ambaci wa'insu in mun zo lokacin su. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahir. Allah ka gane da mu abin da muke karanta, ka shirye da mu da shiryen da ke ciki, ka ba mu ikon aikatawa. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.